Tambihi na farko, na ga wasu daga cikin 'yan uwa suna kutse a cikin al'amarin Ubangiji. Mun san cewa tsakanin nan akwai wani yaro mai yawan zagin malamanmu, zagin su Ibn Taymiyyah, har lokacin da Dr. Idris ya rasu, yaron ya fito ya ce Dr. Idris yana wuta. Bahaushe ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. To yanzu mahaifiyarsa ita ma ta rasu, ta tafi inda Dr. Idris ya tafi, wanda mu ma muna bisa hanya. Murnar mutuwa, murnar banza. In yayi murnar mutuwar Dr. Idris, kaga shi ma ta zo kan shi, kuma mu ma za ta zo kanmu. To mu ba irin tarbiyyar mu ba kenan. Ba daidai ba ne wani ya ce mamansa tana wuta, wai ya rama. Wannan jahilci ne, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Yayi abu ne ba daidai ba, kai ma sai ka biye mishi kai ba daidai ba. Wannan shine addini? Haka ya kamata? Wannan mahaifiyar tasa me laifinta? Me ta ce maka? Me ta ci maka? Me ta yi maka? Ina ruwanka da ita? Me take a kai na addini? Duk ya shafe ka? Idan aka ce maka ga wani musulmi Allah ya karɓi rayuwarsa, baka san shi ba, kawai ka ce Allah ya mai ya ji kansa, ka ja bakinka kai mai kai shiru. A matsayinka na Ahlus sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbul amwat, kada ku zagi mai mamata. Annabi bai gama haka ba. Wannan abin na ga ana yin shi ban ji daɗin shi ba. Don haka mu kiyaye, mu yi abin da ya dace a matsayin mu na Ahlus sunna. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, inda ma ana bin tsarin da ya kamata sai a je a yi mai ta'aziyya, a gaida shi, a hakurantar da shi. Ai mu muna kiran mutane ne zuwa ga me? Zuwa ga addini, zuwa ga sunnar Manzon Allah. Ana ganewa? Duk yadda ka ga mutum ya kai da tsananin faɗa da sunna, kar ka ɗeba tsammanin Allah ba zai ganar da shi ba. Dan ba kai ne mai ganarwa ba. Waye mai ganarwa? Allah ne. Jama'a muna gane wannan ko? Abu na biyu, muna da saurin ko yawan sanya baki fi ma ya anina wa fi ma la ya anina. Akwai abin da ya dame mu, akwai abin da bai dame mu, akwai abin da ya shafe mu, akwai abin da bai shafe mu ba. Muna gane wannan ko? Kawai ɗan gajeren tsokaci ne. ‘Yar hatsaniya da ta faru tsakanin minista da wani soja. Yanayin maganganun wasu ba maganganu ba ne akan daidai, musamman abu ne da idan ba alheri zaka faɗa ba ka yi shiru. Mutum ɗaya ne ya bani mamaki, ɗaya daga cikin 'yan kudu, 'yan kudancin Najeriya, wani tsoho wai ya fito yana cewa lallai yaron nan a kore shi a soja, a kore a soja. Ai wannan yaron a ƙara masa girma, wannan matashin a ƙara mai girma, don minista ya yi wauta. Abinda minista ya yi wauta ne, ba natsuwa a ciki. Idan ka zo ka tadda yaro, musamman soja, nakan faɗi wannan, ni na yi makaranta ne a cikin sojoji. Shi soja fa in aka ce ya tsaya a nan, ko ruwa yana dukan shi baya tashi, sai ka ɗauka bai da hankali. A'a, haka tsarin yake, ba a ce ya tashi ba, ba zai tashi ba. Ya kamata a ce mutum ya san tarbiyyar soja, tunda ya ce yana aiki ne akan me? Akan oda. Sai ka kira wanda ya bashi me. Amma da yake ministan mai wauta ne, ko ba haka ba, don haka ya dan gwada, amma dai jikin shi ya gaya mashi, kuma an aje shi a matsayinsa. To mu abin da kaɗai ya dame mu a ciki, fitowar wani tsoho daga kudu wai yana cewa a kori yaron a soja. Kul a kiyaye, muna nan muna kallo, nasma'u wa nara, muna ji muna gani. Ministan tsaro Badaru da ƙaramin ministan tsaro Matawalle, Allah ya muku albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Suka ce yaro yayi daidai, minista yayi wauta kuma bai kyauta ba. Kai, kwanan nan ana faranta min rai wallahi jama'a, kwanan nan ana faranta mana rai. Sanata Barau Maliya, Allah ya faranta masa rai, Allah ya saka masa da alkhairi. Akpabio matsoraci ya ce yana jin tsoron Trump. Akpabio yana tsoron Trump a lokacin da Barau ya ce baya tsoron Trump. Afa naj'alul muslimina kal mujrimina. Ka amma ya burge ni Malam Sanata Barau, Allah ya masa albarka. Ya ce baya tsoron Trump kuma zai gaya mai magana. Kai, Trump ma ya kamata ya ba mu haƙuri na rashin kunyar da ya mana. Haka muke so mu ga 'yan majalisar mu suna motsawa.
Kai musulmi musulmi ne kai, ko za a narke. Abinda Sanata Barau ya yi, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Abin ya mana daɗi sosai. Muna jin baƙin ciki mutanenmu su kasa magana akan haƙƙin musulmi. Yanzu wannan dambarwa da ake yi cewa wai musulmi na wa Kirista genocide, ka je ka duba tun daga lokacin Kafancan, Zangon Kataf, har yau babu inda musulmi ya taɓa tsokanar Kirista, sai dai su ke mana genocide. Muna da videos, muna da audios, muna da bayanai, kowa ma ya gani a duniya irin abubuwan da suka yi na kashe mutanenmu, amma sai a ja baki a yi shiru. Wa'annan abubuwan, jama'a, dole ba za a yi shiru ba, sai dai idan aka tashi magana to akwai waɗanda ya dace su yi magana. Akwai inda muke buƙatar lauyoyinmu su yi magana. Akwai inda muke buƙatar waɗanda za su yi magana ba lauyoyi ba ne. Akwai inda malamai ne za su yi magana. Akwai inda 'yan kasuwa ne za su yi magana. Akwai inda dattijo ne zai magana. Akwai inda matasa ne za su yi magana. Kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu ko? Ya ce kowa da wurinsa. So don haka in ba wurin magana ka ba ne, kai kai shiru, ka bar wanda ya dace su yi magana su yi magana. Wannan ƙasa tamu, Allah ya zaunar da ita lafiya. Masu neman mu da sharri, Allah ya maida musu. Wa mimma yatarabba bihi al-imanu fi qulubi shababi ko fi qulubi shabi ko daga cikin abin da imani ke rayuwa da shi a zuciyar matashi, at-tafakkuru fi makhluqatillahi azza wa jalla. Tsayawa mutum yayi tunani akan halittun Allah. Tsayawa ayi tunani akan halittun Allah. Muna gane wannan? Tsayawa ka tsaya kai tunani. Ga masallacin nan yana da fila kamar guda shida ko guda takwas ma ko guda 10 ma ko kafin suka riƙe shi. Amma Allah ta'ala ya ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sama babu wani ginshiki da ke riƙe ta. Duk inda ka je ba abin da ke riƙe sama. Malam, duk wanda ya hau jirgin sama ya gama ganin ayoyin Allah. Duk wanda ya hau jirgin sama aka falla sama ya koma yana ganin gizagizai, ashe labari ne, nan kusa suke. Can saman saman ce, kuma jirgin bai je ko ina ba. Malam, ka san Allah Allah ne. Idan ka dubi wannan ƙasa ka gama falfala gudu da mota, man ka ya ƙare baka ƙura ƙasa ba.